Yau wato alhamdulillah, account ya riga ya buɗu. Muƙaddara account ɗinmu ya riga ya buɗu, ko ina yanzu muna da access da shi. To abin da ya rage, kar ka fara yin komai ba tare da ka yi verifying kowace exchanger ba. So inda kawai zaka zo ka shiga, zaka zo ka taɓa wannan ainihin profile ɗin, sai ka danna shi. Idan ka danna profile, kamar yadda kuke gani, gashi nan kana da abubuwa sosai da sosai. Wayannan duk zaka iya buɗe su saboda tsaro. Gashi nan, sai ka zo ka taɓa wannan verification ɗin, sai ka danna. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ka zo muna da verification kala uku. Gashi nan, wannan identity verification ne. Idan kai wannan identity verification ɗin ya gama, to kana da damar yin deposit up to 3000 per day and withdrawal up to 10,000. So wannan shine step 1, stage 1. To wannan na farkon da na biyu na is very important. Ya kamata duk wanda zai harbi amfani da wannan, idan ka samu guda biyu na is okay, ba sai ka samu raguwar ba. Shine stage 2 kuma address verification. Shi kuma idan kai address verification, shine zaka sa musu address ɗinka. Wannan kuma zaka sa musu passport ɗin da kake amfani da shi, that is government issue ID, sai ka ɗora kamar yadda ka gani. Da ka danna start zai kawo, zaka zaɓi Nigeria country ɗinka, zaka sa zip code. Dama na mana bayani akan zip code. Zaka nambobi ne na unguwarku kawai. Ni kaga na unguwar mu gashi nan. In ma baka da shi, zaka iya zuwa Google ka rubuta zip code na sunan unguwarku, sai ka zaɓi state ɗinka, sai ka rubuta. Bayan ka zaɓi state, sai ka danna a city ɗinka ka rubuta, sai ka danna residential address. Residential address ɗin ya kasance na NEPA bill ɗinka yanda yake, ko kuma na cikin account statement ɗinka, domin address verification za su nemi kai uploading. Idan ka gama saka musu wannan, kawai sai ka danna next. Kana gama danna next, sai kuma su ce kai uploading ID, sai ka ɗauki hoto. Hoton, to wajen ɗaukan hoton akwai inda za ka ɗaga kanka sama, akwai inda za ka ture kanka gefe, za ka yi baya da wasu abubuwa, saboda bidiyo baya ɗaukuwa a wannan. Bayan ka gama da shi, kun ga kamar yadda kuka gani, gashi sun kulle nan mukulli. To ma'ana sai ka gama da nan tukunna za ka iya tafiya nan. Wannan ita ce hanyar da ake bi da ake verification. In kuma za ka zo enhance, shi kuma enhance gaskiya unlimited deal ne, yana buƙatar abubuwa sosai. Wannan kuma corporate stage ne, shi ma in ka gama yana buƙata. So to wannan shine dai yanda ake verification in Allah yadda. Ina fatan kowa ya gane. To duk wanda bai gane ba, musamman ma sababbi da suka yi joining wannan ainihin shi group namu na VIP, idan ba ku gane ba za ku iya taɓa ni a private, insha Allah sai na ƙara maimaita muku, ko da daban-daban ne da screenshot, saboda abun ya muku nisa ko in ce an ɗan wuce ku. To a bidiyo na gaba kuma insha Allah zan nuna mana yadda za ka sai ainihin shi a coin ɗin, ka je ka yi arbitrage trading da shi dama, amma ka kaddara ka yi verifying wannan abar taka in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.